Wannan dambe ya mana abin al'ajabi kuma ya zo da jaraba da yawa, amma sai ga mai hankali. Wannan yaron da Allah ya bawa sa'a ya ci wannan sarkin dambe, kirari yake yi, ba shi da guru, ba shi da laya, kuma ya bige masu guraye, ya bige masu layu, wanda ake kiran shi sarkin dambe, ana cewa almajiri, almajiri. To kaga kenan a nan ya nuna mana duk mutumin da ya riƙe Allah, to fa Allah ya ishe shi. Dama Allah ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makaraja. Yaro ya fito ya ce shi ba shi da guru, ba shi da laya, shi Allah kawai ya riƙe, to kuma Allah ya isar masa. Daga nan ya samu makiya da kaza da kaza da kaza. Sai dai kawai gaskiya muna farin ciki da mai girma shi ciyaman, asalin wanda ya sa wannan kofi, mai girma ciyaman Kwata, Alhaji Ibrahim Baushe. Gaskiya muna yi masa murna kuma muna yi masa godiya da irin wannan abu da ya haɗa. Kuma wannan abu da ya haɗa, a ce mutane su sani fa, babu wanda ya bashi ₦5. ₦5 ba wanda ya bashi. Kuma shigan da aka yi, ba wanda ya bada ya ce zai shiga filin dambe ya bada ₦5. Duk abin da aka fara kusan kwana 12 da kuɗinsa yake yi. Wata ran a sa wasan kuɗi, a sa wasan kuɗi, a sa wasan kuɗi, kuma kullum a cikin kashe kuɗi yake. Amma duka a cikin aljihunsa mai girma ciyaman yake cirewa yake bada gudunmawa. To wannan kenan, shi kadai personal mutum kenan wanda a matsayinsa na ciyaman ɗin Kwata. To kuma gashi mai gidansa, Allah ya kawo mai gidansa ciyaman ɗin Bade Local Government, Alhaji Ibrahim Yurema, shi ma ya zo ya goyi baya, har ya mana wani abu na wanda muka ji daɗi. Ya ce wallahi yana da meeting a Kano, amma saboda wannan final ɗin ya dakatar da wannan tafiyan nashi, ya ce sai ya tsaya ga wannan final. Kuma sannan cikin ikon Allah da kaddarawarsa, wannan wasa dai an yi shi lafiya kuma an watse shi lafiya, ba wanda ya ji ciwo, ba wanda Allah ya kaddara ya yi rauni, kuma an yi shi lafiya kuma an gama shi lafiya.
Masha Allah. A wasan iya shi kenan ko kuma duk shekara za a ke yi ko duk wata, ko kuma ya wasan zai kasance?
A'a, ba duk shekara ba kuma ba duk wata ba. Wannan wasa yanzu aka sa lago, dama ai duk inda aka ga wasan dambe wasa ne na 'ya'yan mahauta.
Gaskiya ne.
Mu kuma shugabannin mahauta ne. Duk da wani ɓangaren muna ɓangaren wani abu wanda ya a wani aiki daban na addinin Musulunci, amma shugabanci ya sa mu mun zo mu aikin Kwata. To tunda Allah ya kaddara jarabawar mu ta shigo akan shugabancin Kwata, nan ma za mu zo mu ba da gudunmawa. Amma a can muka fara gudunmawa 100% wajen harkokin addini, amma nan kuma saboda harkar kasuwa ne, nan ma za mu ba da ɗan tallafi.
To masha Allah.